Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna So na Bagauda TV. Bawan, assalamu alaikum, bawan Allah, muna son mu san me sunan malamin?
Sunana Mu'az.
Malam Mu'az. Shekarunka nawa da aure?
Aƙalla yanzu shekara 5 da aure.
Shekara 5 kenan, Malam Mu'az. Akwai tambayoyi da nake so na yi maka waɗanda ba za su wuce guda biyu ba zuwa uku.
To, Allah ya sa na sani.
Wace matsala ka fara fuskanta a lokacin da ka yi aure?
Eh, na samu matsaloli, ba zan ce guda ɗaya ba, domin suna da ɗan yawa. Matsalar da na fara fuskanta da ta farko, irin abubuwan da in na sa ta wasu abubuwan kafin ta yi mun sai ta ɓata min rai. To, duk abubuwan da idan ta yi, idan na ɓacin rai ne, nakan gaya mata don ta gyara. To amma ba ta gyara. To abin har ya dame ni, sai na yi yunƙurin cewa, na yi tunani a zuciyata, na yi yunƙurin cewa in so nake in zauna lafiya kawai in ƙara mata aure, tunda ina ƙaunarta. Yauwa. Sai na je na gaya mata cewa zan ƙara aure. To tun daga nan sai ta nuna ai ita dama ta daɗe da cewa sanin cewa zan ƙara aure kaza da kaza, kaza da kaza. Ita dama ta san ba son ta nake ba. Nace wallahi ina son ƙaunar ki, ina. Sai ta ce mun ai in ta zo ba a kanta za ta zauna ba, ta zo mana. Sai na ce eh, dama ba a kanki za ta zauna, so nake ki gyara. Maybe yanzu idan ta zo, idan na sa ki, za ki yi da wuri. In ba ki yi da wuri ba, zan iya cewa ita da ta yi ta yi mun, sai ta yi mun.
In na ji bayananka, tun da kake da matarka a shekara 5 ɗin nan da ka faɗa, ka taɓa ce mata kana son ta?
Ban taɓa ce mata ina son ta. Na ce dai ina ƙaunarta, amma ai duk ɗaya.
Ba ɗaya ba ne. Wato a shawarce, yanzu idan ka je gida, da za ka ce kana son ta, to za ka ga abubuwa za su canza, ka jarraba haka, Malam Ma'az.
To shi kenan, ai shawara ce. Insha Allah za a yi.
To kuna ji na masu sauraron mu. Kun ji yadda muka tattauna da Malam Ma'az. Ma'aurata, ya kamata ku dinga kasancewa kullum ku sa ma'auratan ku cikin farin ciki. Ku dinga cewa matanku kuna son su, ba kullum ku dinga cewa kuna ƙaunar su ba. Domin ita ƙauna tana da bambanci a kansu. Bambancin shine ƙauna ita ce gaba da su, amma kuma mu mata muna jin daɗi a ce ana son mu. Saboda haka ma'aurata, ina mai baku shawara, a kullum ku kasance tare da iyalanku cikin farin ciki, wasa da dariya da dai sauransu. Ku kasance da Bagauda TV domin samun shirye-shiryenmu a kansu. Ku danna subscribing. Mun gode, ku kasance cikin farin ciki.